Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 8. Ɓat abin ya ɓace sama ko ƙasa. A bakin ƙofar fita daga ɗakin suka ci karo da Muktar ne yana tsaka da bacci ya dinga jiyo muryarta. Jikinsa ta faɗa, gabanta na tsananin duka, jikinta na rawa. Janye ta ya zuwa falon suka zauna gefen kujerar yana tofa mata addu'a. Sai da ta samu natsuwa sannan ya dube ta, ba tare da ya tambaye ta mai ya faru ba. Mu je ɗaki na ki kwanta a can, kai ta kaɗa tana zara jikinta daga nashi. Ka je kawai babu komai, zan iya kwanciya a nan, mafarki kawai ne kuma yanzu na yi addu'a. Idanu ya zuba mata sai ta kaɗa kanta tana son gamsar da shi kan abin da ta faɗa ɗin. Kan dole saboda yadda ta kafe ya sanya shi barinta, tare da sake mata addu'a sannan ya fita. Ƙarfe 9 na safe tuni ta yi wankanta tana zaune a falon cikin rashin kuzari da tunani barkatai. A haka Muktar ɗin ya tadda ta. Bayan sun gaisa ya samu gefenta ya zauna. Sumayya, me ke damunki? Na tabbata akwai abin da ke damunki. Yanayinki jiya ya tabbatar min da haka. Kada kuma ki soma ce min babu komai. Ƙasa ta yi da kanta don kada ya ga tsoron da ke cikin idanuwanta. Sai da ta saisaita kanta sannan ta ɗago. Ya Muktar, ina zaton akwai maciji ɗakin nan. Maciji? Ya tambaya cikin mamaki. Kai ta gyaɗa masa sai ya yi shiru na wasu daƙiƙu kana daga bisani ya ajiye jakar da ke hannunsa. Yana mai miƙewa. Ina zuwa, ya faɗa yana ficewa. Minti kusan 45 sai gashi ya dawo da wani matashin saurayi, wanda aikinsa shine fidda maciji kowanne iri. Ɗakin sai ya buɗe mata ya ce ta shiga ciki ta zauna tare da kulle ɗakin. Duk abin nan da ake Fa'iza na cikin ɗakin ta tamkar ba ta cikin gidan. Shi da matashin suka shiga cikin ɗakin nata. Duk wani salo da dabara irin tasa da ya gada ta fiddo da maciji kowane mungun ƙwaro daga bigiransa, babu wanda bai gwada ba. Sai dai ko kusa ko alama babu wani abu da ya yi kama da maciji cikin uwar ɗaka da rumfar tata. Hayaƙi ya yi kusan kala uku amma shiru babu maciji. Hakan shi ya tabbatar masa babu wani maciji cikin gidan ma baki ɗaya ba ɗakin ba. Ya ce amma ta sake kula sosai, idan ta sake ganin wulƙawar wani abu nan da kwanaki 3 ta sanar masa za ya dawo. Muktar ya sallame shi ya tafi. Shi ya taimaka mata suka kintsa ɗakin. Suka maida komai mahallinsa. Bai samu fita kasuwa ba sai azahar ya fice. Ita kuma ta nufi bakin famfo ta tara ruwa za ta yi alwalar sallar azahar ɗin. Sai lokacin Fa'iza ta fito. Wani kallo ta yi wa Sumayyar kana ta sheƙe da dariya. An tara haram an gyara ɗaki, dama ta ya za a ji daɗin zama a ciki? Kayan haram ne fa. Ha ha hun kaɗan ma kenan. Ta faɗa tana jan wani shegen tsaki tare da juyawa ta koma ɗakinta. Cikin mamaki take bin ta da kallo tare da neman tsari cikin zuciyarta. Matar da duk artabin da ake cikin gidan tun safe bata fito ba sai yanzu. Watsar da tunanin ta yi mai yasa ɗakin ta ya tsone mata ido. Ko da yaushe ba ta da magana sai nashi. Da bata ce Allah ya sawwaƙe ba ta ja bakinta ta yi shiru mana. Ita dai tunda ta riga da ta san cewa ta yi addu'a ko ma mai zai zo ko da ƙaddarar ta ne sai ya same ta ɗin za ya zo mata da sauƙi. Tana kammala sallar ta kicin ta wuce ta soma hidimar ɗora girki. Saboda yau girkin ta ne ita za ta karɓi Muktar ɗin. Ita kuwa ba ta wasa da ranakun girkinta. Tana kicin ta ga ficewar Fa'iza daga gidan. Sallamar Fadima ce ta ratsa dodon kunnenta. Tana daga kicin ɗin ta amsa mata kai tsaye ta nufo kicin ɗin. Ta leƙo. Murmushi Sumayya ta yi ƙoƙarin sannan ta ce, "Au Fadima ce?" Yatsuna fuska ta yi ta karkace baki ta ce, "Eh ni ce, ana ta kicin ne ana ta fama." Cikin jin daɗin jin fitowar kyakkyawan furuci yau daga bakin wanda ya jibanci Muktar zuwa gare ta ta ce, "Wallahi kuwa, kin gan mu muna ta fama da sanwa." Bisa ga saɓanin tunaninta sai ta ji ta ce, "A'a, a nan dama aka fi kauri ai, a ci a cika mana gida da kashi." So kawai nan da nan ta tumbatsa. Sosai maganar ta ɓata ranta. Cin fuskar tana ganin kullum daɗa gaba yake. Mai yayi zafi ne haka? Ba aure ba ne kuma ta bar ɗan uwansu ya yi, tunda a yanzu suna da wadda suke tunanin za ta cika muradinsu, ai ya ci a ce sun sakar mata mara ta yi fitsari yadda ya kamata. Sai ta sake yin wani murmushin idanuwanta cikin na Fatima. Ayya, ai ka yi aure ma ka yi kashi cikin gidan mijinka ma rahama ce. Wasu har yau an rasa wanda zai ɗauke su ya kai su gidansa ko kashin ne ma su yi. Sarai ta fahimci magana ta yaɓa mata.
A fusace ta ƙarasa shigowa kicin ɗin tana tunkarar Sumayya kamar za ta kai mata shaƙa. Da uban wa kike? Da wanda ya tsargu. Ta faɗa tana buɗe tukunyar miyarta tana juyawa. Wuyanta ta riƙo ta baya, a natse ta juyo ta sanya hannunta ta zare shi daga wuyan nata tana nuna ta da yatsa. Kada ki kuskura Fati, Sumayyan ta faɗa tana jan tsaki. Ta juya ta ci gaba da abin da take yi. Baki ta saki galala tana duban ta. Iya tsawon zamanta da su ko kallon banza babu wanda Sumayyar ta taɓa yi mawa. Duk irin budurin da suke yi tsakiyar kanta. Kafin ta kai ga cewa komai Fa'iza ta sanyo kai cikin kicin ɗin tana cewa, to malama da kika zo nan kika tsaya kina kallon magana nan aka aiko ki. Ta buɗe baki ta yi da niyyar yin magana Fa'izan ta tarbe ta. Kin ga miƙon saƙona sai ki dawo ku yi ta yin ta 'yar ayi jikar na saba. Waiwayowa Fatiman ta yi cikin mamakin kalaman Fa'izar. Wace 'yar ayi jikar na saba ɗin? Babata da ta haife ni ta haifi mijinki Muntari ko innar babarmu? Kin ga, duk wanda kika zaɓa cikinsu, za ki bani saƙon ko kuwa? Ba yadda ta iya saboda Yaya ta jaddada mata saƙon. Amma ta sake yarda Fa'iza ba mutunci gare ta ba. Tsaf za ta iya zage su su dukan. Haka ta yi haushin kaza juye kan dami ta zabga wa Sumayya harara tare da jan doguwar kwafa. 'Yar malamai ba a haifa ba an shanye mana ɗan uwa. Ta faɗi tana shirin ficewa ta bi bayan Fa'iza. Dariya ta yi, au ashe na isa ma, tana jin maganar kuma ta ba ta haushi tare da mamakin buɗewar bakin Sumayya. Amma haka ta haƙura ta bi bayan Fa'izar. Ƙememe Fa'izar ta hana ta kuɗin motar komawa bayan ta ba ta saƙon. Juyin duniya ta ce ba ta da, ai ɗan uwansu bai bada ba. Haka nan ba don taso ba ta shiga wajen Sumayyar. A lokacin ta gama aikinta tana kan kujera tana gyaran ƙumbarta. Kuɗin mota na zo ki bani zan koma gida. A natse ta ɗaga kai ta dube ta. Da na aike ki ina? Fuska ta haɗe don kada ta rasa. Ai na san cewa akwai kuɗi gurinki. Waɗanda kika bani ajiya kenan ɗazu. Sosai take shan mamakin yadda Sumayyan ta zama. Amma babu komai, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Saboda haka ta ɗan sassauto. Ba halinki ba ne Sumayya ba fa, ko 100 ce ki bani za ta kai ni gida. Shiru ta ɗan yi sannan ta ajiye rezar hannunta ta shiga uwar ɗakanta ta ɗauko 200 ta miƙa mata. Babu gode bare na gode ta amsa ta juya ta fice. Da kallo ta bi ta sannan ta girgiza kai, ashe guri suka samu suke ta shanya yadda suka so. Wato sam wani mutumin bai san alkunya ba kenan. Sai ka sauya launi kuke iya zama daidai da shi. Idan banda sun saya wa kai raini ina ita ina Fadiman ina ita. Wadda aƙalla ta bata shekara kusan shekara 4 ko 5. Allah ya kyauta ya rufe asiri ta faɗa a fili tana ci gaba da abin da take. Lafiya lau yau ta yi barcinta har ta kammala ranakun girkinta ta miƙa Muktar ɗin ga Fa'iza. Kasancewar da safe suke miƙa girki ga yadda za ta karɓa sanya tana kammala komai ta wanke kanta ta wuce gidan kitso nan ƙarshen layinsu. Zuwa 11 na rana aka gama mata kitson ta wuce gidansu. A kicin ta tadda innarta ta ɗora sanwar rana. Gidan babu kowa saboda ƙannen nata duk weekend suna zuwa wata islamiyya tun 9 na safe sai 5:30 na yamma suke dawowa. Ina fatan lafiya kuke dai ko? Innar ta tambaye ta. Bayan sun gama gaisawa. Murmushi ta saki ta kaɗa kai lafiya ƙalau inna. To madalla haka ake son ji, a ci gaba dai da haƙuri, zaman aure ko kai kaɗai ne sai ka yi haƙuri. Balle kuma da abokiyar zama, Allah ya yi miki albarka. Cikin jin daɗin addu'arta ta ce amin inna na gode. Suka ɗan faɗa wata hirar kafin ta ce wai ni kam inna ina ya Abubakar. Ko leƙo ni fa inna baya yi, ta faɗa cikin shagwaɓa fuska. Yayanku ai yanzu bai ga ta zama ba, ya ɗauko aure. Cikin zumuɗi da murna Sumayya ta ce, Allah innarmu wace a ina take? A'a sai ki jira shi ya zo kuma wannan kya ji daga bakinsa, ta faɗa innar tana miƙewa. Saboda kasancewar Abubakar ɗan fara a gunta. Tana nan har Abubakar ɗin ya dawo, nan suka sha hirarsu. Sai kusan 6 saura ya ɗauke ta kan babur ɗinsa ya kai ta har ƙofar gida. Tai tai ya shigo ya ƙi haka ta haƙura. Maƙullinta ta sanya ta buɗe ɗakin nata ta sanya kai za ta shiga wani dunƙulelen abu ya tokare ta. Tashi ɗaya ta ji wani azababben ɓacin rai ya kama ta. Tsanar ɗakin ta mamaye ta, sai ta koma da baya ta janyo kujera 'yar tsugunno bakin ƙofar ɗakin ta zauna.
Duk da uban tarin gajiyar da ta ɗebo, amma sam ba ta sha'awar shiga ɗakin. Har ƙarfe 10 na dare tana tsakar gidan zaune. A nan ta yi magariba ta yi isha'i, kasancewar Muktar baya gari, ya yi tafiya Legas sarin kaya. Tsakar gidan ya yi tsit sai ita ɗaya. Fa'iza ta gama ƙara kainarta ta ƙulle ɗaka, tana kyautata zaton ma ta yi bacci. Ga shi babu hasken wutar lantarki don NEPA sun yi tsiyar. Gidan ta je ta rufe sannan ta dawo tsakar gidan. Ta jima tsaye a bakin ƙofar tana nanata addu'a sannan ta ji salama na sauyawar ruhinta. Ta kwashi jakarta ta shiga ɗakin, gabanta na wani irin bugawa. Kayanta kawai ta sauya ta haye gado a takure, wani tsoro da bata san na maye ba fal a ranta. Cikin baccinta ta ji kamar ana tashinta. A firgice ta farka tana ambaton Allah. Tamkar ana koro ta daga ɗakin haka ta dinga ji. A gaggauce ta fito zuwa tsakar gida jikinta na rawa. Sulalewa ta yi ta zauna dirshan jikin ƙofar ɗakin tana ci gaba da kiran sunan Allah, a haka asuba ta riske ta. A nan ta ɗaura alwala ta yi sallar asubar. Ƙarfe 6:30 na safiya ta ji wani irin ƙwarin gwiwa na shigarta, ta miƙe cikin hanzari ta koma cikin ɗakin. Tamkar ana tafasa zuciyarta da tsanar ɗakin ta nufi uwarɗakanta ta dangana da sif ɗinta. Akwatinta ta jawo tamkar ana umartar ta, ta shiga loda kayanta tsaf sannan ta sauya na jikinta ta rufe akwatin ta janyo shi waje. Sakatar gidan ta zare kana ta fice kai tsaye ta nufi bakin titi. Ta kusa aƙalla awa guda tsaye bakin titin ba tare da ta samu abin hawa ba. Kasancewar safiya ce babu yawaitar sawaye. Sai da ta fara ƙosawa da tsayuwar har tana tunanin fara takawa da sawayenta wani mai adaidaita ya nufo inda take. Da hanzari ta tsaida shi gudun kada ya wuce ta rasa shi. Ta gaya masa inda zai kai ta, shi kuma ya gaya mata abin da za ta biya. Ba tare da ta tsaya ciniki da shi ba ta hau tare da tura akwatinta ciki shi ma. A ƙofar gidansu mai adaidaita sahun ya ajiye ta, ta biya shi sannan ta ja akwatinta zuwa ciki. Ta jima a soron tsaye gabanta na faɗuwa, tana matuƙar shakkar iyayenta. Sai dai haka nan ta ji ana ingiza ta zuwa barin gidan, wani irin ƙunci take ji idan tana cikin gidan. Numfashi ta ja sannan ta yi shahada ta shige. Ƙannenta na tsakar gida suna karyawa jikinsu sanye da yunifom ɗin Islamiyya. Innarta kuma na daga cikin rumfarsu. La, sannu da zuwa Yaya Sumayya, suka faɗa Halima na karɓar mata akwatinta tare da shiga da shi cikin rumfar tasu. Ita kuma ta bi bayanta. Lafiya Sumayya da safiyar nan? Innar ta tambaye ta cikin fuskar mamaki. Gefen kujerar ta samu ta zauna sai kawai ta fashe da kuka ba tare da ta ce komai ba. Baki innar ta sake tana kallon ta kafin daga bisani ta yi wa Halima nuni da hannu kan ta fita ta ba su guri. Daga ƙarshe ita ma da ta gaji da tambayar ta sai ta miƙe ta fito tsakar gida ta hau ayyukanta ta bar ta cikin ɗakin. Wuni guda innar na tambayar ta amma ta gaza cewa komai, to me za ta ce mata ya koro ta daga gidan? Ba matsala ba ce tsakaninta da mijinta ba, ballantana ta ce ba wani abu suka yi ba, to meye dalilin ta? Sosai hankalin innar ya tashi ganin ta ƙi yin maganar, gashi kuma malam ɗin baya gida sun tafi musabaƙa ta jiha da ake gudanarwa. Daga shi har yayanta Abubakar. Amsa ɗaya ta iya bata da ta tambaye ta ina Muktar ɗin, ta sanar masa ya yi tafiya. Sai kai innar ya sake ɗaurewa. Har dare tana zuba ido ko za ta ga wani kan Sumayyar amma shiru haka suka wayi gari. Mamaki innar ta kuma tashi da shi na ganin washegari Sumayya ta sake sarai. Walwalarta take kamar babu wani abu da ya shallaita. Wannan damuwar da ta zo da ita jiya duka yau babu ita. Tunda suka ɗauko hanya daren jiya yake Allah-Allah ya iso gidan nashi don ya yi tozali da Sumayyar tasa. Ƙarfe 3:05 ɗan adaidaita sahu ya ajiye shi ƙofar gidan nasa, ya sallame shi ya shige gidan bakinsa ɗauke da sallama. Fuskar sa ƙunshe da murmushi don yana da yaƙinin samun tarba mai kyau. Kasancewar ya tafka sa'a cikin ranar girkin ta zai dawo ɗin. Mamaki ne ya maye gurbin ɗoki murmushi da fara'ar da yake yi ganin yadda tsakar gidan yake a tarwatse. Babu cikakkiyar tsafta. Sallama ya sake yi karo na biyu sai dai shiru babu amsa. A hankali idanuwansa suka sauka kan ɗakin Sumayya, take ya ci karo da kwaɗon da take kulle ɗakin duk sanda za ta fita.
Mamakin sa ya sake ninkuwa, ko da can Sumayya sanda take da ƙananan shekaru ba ta taɓa fita ba tare da izininsa ba, ko da kuwa maƙota ne. Ya mai da kallonsa ɗakin Fa'iza yana sakaye. Ya ƙarasa ya tura ya leƙa kansa ciki ba ta nan, ya tura ban ɗakin ya leƙa nan ma ba ta ciki. Jikin bango ya koma ya jingina tare da ajiye jakar bako ɗin hannun shi, ba Fa'iza ce damuwarsa ba, Sumayya ce. Lambar ta ya lalubo ya kira, sai dai an sanar masa da cewa a kashe take. Ya mai da wayar cikin aljihunsa yana mai da ajiyar zuciya tare da shiga tunani. Maganar Fa'iza ta katse shi, wanda da alama da wasu da ke daga waje take maganar. Ya zuba a ƙofar sauran ido har ta ƙaraso. Da fari ta yi turus, sai kuma ta ƙaraso tana dubansa. Au, ashe kai ne, ashe yanzu za ka dawo, na ɗauka sai an jima. Ga shi ban tanada ma komai ba. Ina Sumayya take? Ya tambaya ba tare da ya kula da surutun da take zuba masa ba. Wani abu ya tokare wuyanta, wato ta Sumayya ma yake ko? Zai gane kuransa ne wallahi. Baki ta taɓe sannan ta ce, Ka bani ajiyar ta ne? Idanuwansa ya ware baki ɗaya har sai da ta ji tsoro. Ke ba na ciki da iskanci, ni kike gaya wa haka? Zan tattaka ki ne wallahi na ga uban da ya tsaya miki, banza shashasha. Ina Sumayya ta ce na ce miki? Cikin gunguni ta ce, oho, ni dai da asusuba na ga ta haɗa kayanta ta fice, ban san inda ta je ba. Bai ƙara bi ta kanta ba ya shige ɗakin sai ajiye kayan hannunsa. Da sauri ya sake zaro wayarsa saboda tunawa da ya waccan satin Sumayyar ta saka ma lambar wayar innar tata. Ta gaya masa ya Abubakar ne ya siya mata waya. Bugu biyu Zainab ta ɗaga tana faɗin, ya Muktar, ga innan tar bari a kai mata. Da sauri ya katse ta. A'a Zainab, ina yayarku? Ga ta can a ɗaki a kwance, tun yaushe ta zo gidan? Tun jiya. Ok, ya faɗa sannan cikin sauri ya ajiye wayar. Kayan jikinsa ya cire sannan ya fito ya nufi tsakar gida. Yana jin motsin Fa'iza daga kicin bai bi ta kanta ba ya tara ruwan wanka ya faɗa ban ɗaki. Sai da ya rama sallar azahar da ke kansa sannan ya shirya cikin wani yadin kufta ruwan toka. Ya feshe jikinsa da turare. Yana sanya takalminsa sau ciki irin na maza Fa'iza ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da filet da ta ciko da jalof ɗin taliya, wadda ke ta zuba ƙauri saboda uwar wutar da ta babbanka mata. Saboda saurin da take ta kawo masa ya ci tun kafin ya je ya maido da Sumayya gidan filan ɗinta ya rushe. A'a, Muntari, ina za ka daga dawowarka? Ga abinci na maka aiko shi ka tsaya ka ci. Kallo ɗaya ya yi mata ita da taliyar tata ya ci gaba da sanya takalmansa yana daga duƙen ya jefe ta da bani da buƙata. Gabanta ya faɗi ganin asara ƙiri-ƙiri na shirin riskarta. Kwana uku tai tana tattalin kayan tarkacen da ta dafa taliyar da shi. Sai ga shi cikin mintunan da ba su gaza 5 ba yana son janyo mata asara. Matsowa ta kusa da shi cikin maraicewa da tausasa murya irin wadda bai taɓa riska daga gare ta ba ta soma hilatarsa. Da sauri ya ja baya tare da jan matsiyacin tsaki ganin tana gab da shafa masa maiƙon abincin. Makullin babur ɗinsa ya zara ya fice ya bar ta tsaye a nan dafe da kai. Tana kwance cikin falon yaro ya yi sallama ya shigo. Wai Muktar ke magana a ƙofar gida, in ji yaron. Zumbur ta miƙe zaune saboda wata wawuyar faɗuwar gaba da ta tsinci kanta a ciki. Da sauri ta ƙule uwar ɗaka sanda ta ji muryar Inna na sanya hijabinta tare da cewa yaron ya shigo. Ta windo ta dinga leƙensa sanda yake tsugunne gaban Innar kansa ƙasa yana gaida ta. Sosai ya mata kyau, Muktar akwai bala'in kwarjini da kyawun siga. Sonsa da ƙaunarsa ke dambarwa cikin zuciyarta, gefe guda kuma wani mashahurin tsoro, fargaba da ƙin son komawa cikin gidansa ke kai kawo cikin wani irin ƙarfi cikin ƙirjinta. Sai ta koma gefen gado ta zauna jiki a sanyaye tana fidda ƙwalla. Tana jin shigowarsu cikin falon shi da Innar ta sa baki ta yi kiranta. Sai da ta kira ta kusan sau huɗu sannan ta samu ta fito. Kanta a ƙasa tana ɗigar ƙwalla, gefe ta samu ta takura kanta a ƙasa ta gaida shi. Ya amsa yana duban ta har yanzu mamakin da ya ɗaure shi tun farko shi ya ƙi sakinsa. Mai ya samu Sumayyar, mai ya yi mata ta baro gidansa ba tare da saninsa ba? Ka ganta nan, ni ma haka nan na ganta da sassafe, ban san mai ya faru ba, kuma juyin duniya mai ke faruwa ta ƙi cewa komai. To ga ka nan dai ga ta, Inna ta faɗa tana dubar su. Wallahi ni ma inna dawowa ta na taras ba ta nan, amma ki sake tambayar ta inna ko wani abu ne mata.
Waiwayawa ta yi cikin ɗaure fuskar da ke nuna ba a son wargi ta ce, "Ke Sumayya, dube ni da kyau, ba na son rashin mutunci da iskancin banza. Ki gaya mana me mijinki ya yi maki?"
To uwa, kin ga wannan turaren? Mallaka ne, mallakan ma kuma mai kankat. Ana shafa shi ne gaba 13. Uwar gida, idan kika yi amfani da wannan turaren na gaba 13, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Hajiya Mira, mai tashar abokiyar nishaɗi, wadda ta saba kawo muku littattafai masu matuƙar nishaɗantarwa, sannan na saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Kin ga wannan turaren? Yana da wani sirri na musamman na ban mamaki da al'ajabi. Don Allah don Annabi, idan kin san ba baƙar kishiya gare ki ba, kuna zaman lafiya da kishiyarki, ba kwa tashin hankali, ba kuma mai biye-biye ba ce, kar ki amfani da wannan turaren. Saboda in kika yi amfani da shi, zai juya mata baya. Saboda ba zai sake ganin hasken kowace ‘ya mace ba idan ba ke ba, ke kaɗai ce a gabansa, ke kaɗai ce sarauniyarsa. Domin idan har kika shafa shi, mijinki ya kusance ki, ko wulaƙanci yake miki, ko faɗa yake miki, to daga ranar kin yi bye-bye da wulaƙancin ɗa namiji. Domin ko neman mata yake, daga ranar babu shi babu wata ‘ya mace a waje. Mace kuwa komai tsafinta, komai sihirinta, komai kissarta da kisisinarta, sai ta ga mijinki ta ƙyale. Domin babu wani abu da zai sake yin tasiri a kansa. Kuma ko akwai sihiri a jikinsa ko naki, take sai ya karye. Idan kin tashi amfani da shi, za ki bismillah ne, ki shafa shi a gaɓa 13. Duk wacce ta siya, zan mata bayanin a gaɓoɓin da za ta shafa. Sannan dan Allah dan Annabi, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta karɓi wannan maganin ta cutar da mijinta, domin da yawa suna karɓan mallaka ne domin su dinga wulaƙanta mazajensu, suna juya su yadda suka ga dama. Saboda shi wannan sirrin gaɓa 13, idan kika yi amfani da shi, duk abin da kika ce da namiji, jikinsa yana karkarwa zai miki, kuma zai guji dukkan wani ɓacin ranki. Don haka don Allah ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Sannan idan baƙar kishiya gare ki, wanda ta ɗauke miki hankalin mijinki, ta sako gaba a tsakaninki da mijinki, za ki iya amfani da shi domin dawo da martabarki da kuma janyo hankalin mai gidanki zuwa gare ki. Sannan don Allah idan kin san kuna zaman lafiya da mijinki, ba tashin hankali kuke ba, ba wulaƙanta ki yake ba, ba wata macen bace ta ɗauke miki hankalin mijinki, kar ki yi amfani da wannan mallakar. Sannan idan kika yi amfani da shi sau ɗaya, sai bayan wata ɗaya za ki ƙara amfani da shi. Ga masu buƙatar wannan ingantaccen sirrin na gaɓa 13, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta, amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49 99.